Shi wannan masassakin ai ƙaramin kafiri, shi ba ma guje ne asalinsa, ba musulmi ba ne, shi ba ma guje ne. Da hazin wani ya turo na ganin sa a Facebook yana cewa su Muhammadiyya, yan Muhammadiyya, wa yake nufi kenan? Masu yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi asalinsa ba ma guje ne. Ba ma guje ne wanda aka haife shi a nan Masussuka a jihar Bauchi, iyayensa mutanen Katsina ne, amma ba ma guje ne. Tun tasowansa ba ma guje ne shi. Haka aka rene shi, haka ya taso. Bai dama da musulunci ba kwata-kwata. Sannan Yahuda suka ɗauko shi suka ba shi dama. Dama duk wanda zai faɗa da addini, wannan harka na muke na almajiranci, muka sa abin da yake gudana na haɗari a ciki. Wallahi ina ga maka a yanzu, in dai Allah ya maka baiwan kana da basira ko ka karɓu a gun mutane ko ya yake a goku, za a zo a maka tayi ta ƙasa. Za a gina maka gida, za a gina maka masallaci, za a saya maka mota, amma ga abin da ake so. Saboda haka za ku yi ta ganin ƙananan wa'insu malaman yadda suke shiga. Wallahi inda ka san yan cultism a siyasa ko a harkar kasuwanci, wala haka ake. Bari ga muku. Inda ka san yan siyasa nan wani ya ci naman mutum ya zama wannan abun, ko wani ya shiga call, ko wani ya shiga ko yan rawa ko haka har almajiranci sun shiga. Haka mulkin nan duk suke. Kafin kai kaza sun yi ah, me kake tunani? Gwamnan Katsina ba ya sa lokacin da za a zo a yi muƙabala ba? Duniya ce, duniya, Yahudan duniya ne suka taka mulki abu. Kuma abin ya taku. Ba ma guje ne. Yau ɗin nan sai da ya karatu yake cewa so wannan Muhammadiyya din ina nufin wai masu yarda da Annabi. Yanzu a musulunci zaka soki Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wani ya bi ka. Amma me? Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Shi mafi yawancin su da sunan musulunci ba za su yi ba sun yi shirka. Allah ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim summa lam yartabu. Innamal mu'minuna, kasan masu imani, alladhina amanu billahi, suna suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, summa lam yartabu. Akwai shakkun da ya kai ka ce baka yarda da annabi ba? Akwai shakkun da ya kai wannan? A cus akwai shakku ko zuciyarka take suranta maka la amartu bisu, in ta umurce ka da cewa ai annabi ba annabi ba ne, ka ce uzu billahi, kada kike yi. Allah ba zai kama ka ba. Hadisi daga cikin Sahihul Bukhari muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zuciyarka ta raya maka na zagin Allah ko zagin annabinsa ko zagin musulunci, wannan ƙarya ne, baya zama maka hadari sai ka furta. Amma duk abin da ta ayyana ba komai. Dan zuciyarka ta ce ba Allah, wannan ƙarya take yi. Dan zuciyarka ta zagi annabi, wannan ƙarya take yi, ƙarya take yi. Amma ran da ka furta to ka zama kafiri kan kat. Shi ba ma guje ne. Yawa, kar ku ɗauka ba ma guje ne shi tun asalin sa, tun yana yaron sa yana almajirin suka mai shi ba ma guje. Kuma a yanzu babu wanda suke ji da shi irinsa. Ai mai gidan nasa ai. Ka je university sa ka gani. Libasin da yana gaba gwamnatin jihar Katsina ta gina libasin da zai ta talauci. Kuma ƴaƴan musulmi ne a ciki tsun.